Littafin Hajiyar Ruwa, kashi na 10. Aiko Biyas ya ƙarisa gare ta ya ce, "Barka dai." Ta ce, "A barkan ka dai, ya aiki?" Ta ce, "Aiki mun gode Allah." Ya ce, "Abinci ake?" Ta ce, "Wallahi abinci nake, tun ɗazun ma abincin ya ɗauki lokaci ban ƙarisa ba. Na san yanzu ƙarshe Hajiya ma sai ta min surutu, sai ta min surutu ta ce min har yanzu ban gama abinci ba." Ya ce, "A'a, kar ki damu, ai Hajiya ba ta da lafiya ne, shiyasa kike kallon abincin ɗin sai a hankali, bata wani cin shi yadda ya kamata." Ta ce, "Wallahi." Ce, "Sannu fa." Ta ce, "Sannunka." Ladidi ta ce, "Sai dai kuma kai ɗin ban gane ka ba." Ya ce, "Ni ɗin ƙanin Hajiya ne. Na je makaranta ne na dawo. Shi ne na zo na kawo mata ziyara kuma na samu bata da lafiya. Shi ne ce to ina jin yunwa, ta ce min in je kicin akwai mai aiki ta bani abinci." Allah sarki, to abincin ɗin wanne kake so ka ci a ciki? Ya ce, "Kowanne kika bani kawai ni ina buƙata ai, saboda ni yunwa nake ji, a hannu nake." Ta ce, "To shikenan, gashi nan sai ka duba wanda kake so." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa. Yanzu ina ne ɗakin ki?" Ta ce, "Ga ɗakin a can." Ya ce, "Ok, to shikenan, cika min ɗakin naki." Ta ce, "Ka dai ɗauka ka tafi, ni gaskiya ina aiki." Ya ce, "A'a, me a ciki? Kawai so nake cika mini, ina son zauna in ci a natse ne." Ta ce, "To gaskiya dai ka bari zuwa anjima. In na gama abun da nake yi na yi wanka sai in zo in kawo maka." Ya ce, "Gaskiya ni ba zan iya jira har zuwa lokacin nan ba saboda gaskiya lokacin ya yi min tsayi." Ta ce, "To wallahi ni kuma ka ga ina aiki." Ita ko dama already Ladidi ta riga ta gane lissafin nasa saboda ta kalla zalmalulunsa ya wani kwantawa a wandonsa. Ya ɗago ya kwanta ya yi straight kamar wani kifiya. Ta ce, "Kai, wannan anya ba kayana ya gani ba kuwa? Gaba ɗaya ya bi ya tsure yake faman so ya sosa mini abin da yake min ƙaiƙayi. Amma dai bari in ƙara ja masa aji." Nan fa Ladidi ta ce, "Gaskiya ni ba zan samu zuwa ba gaskiya, kawai gashi ka ɗauka." Ya ce, "Haba don Allah, me sunan ki?" Ta ce, "Sunana Ladidi." Ya ce, "Haba Ladidi, Ladidi na, ko ince Ladidin Hajiya, me a ciki dan kin zo ɗaki mun an zauna mun yi hira?" Ta ce, "Gaskiya." Aiko ba ta yi aune ba sai ji ta yi BS ya jawo ta. Ya rungume ta a jikinsa. Wani sanyi ta ji a jikinta, ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya mutu. Saboda ƙirjin BS akwai gashi, sannan kuma ba wani riga ba ne a jikinsa, singlet ne, gashin ƙirjinsa ya fiffito. Ita ko kayan da ke jikinta ƙananan kaya ne kuma ya kama ta. Nan ko suka haɗa chest nasu waje ɗaya. Aiko wani abu take ji a jikinta yana mata yawo. Ta rasa ma me za ta ce ma BS. Aiko sai ta yi mutuwan tsaye. Shi ko BS babu abun da yake illa ƙara matse ta a jikinsa. Suna tsaye kowa na kallon junansu. Kowa na kallon junansa, amma Ladidi ta kasa taɓuka komai saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu. Shi ko BS shi ma yana cikin wannan condition ɗin ne saboda gaba ɗaya shi ma jikinsa ya yi mutu, ya kasa taɓuka komai. Aiko nan BS ya ci gaba da ƙanƙame Ladidi a jikinsa. Ita ko da ta kalla riƙon ba na ƙare ba ne, ita ma ta ɗan sa hannunta mai tarin albarka ta ɗan kashe gas da take girki, budub ya mutu. Ya zamana tana firi ba abun da yake kan wuta saboda abun da yake kan wutan ta riga ta kashe gas ɗin. Nan ko ita ma ta rungumo shi ta riƙe shi gamgam. Da ya ji ta riƙe shi ta baya ya ce, "A'a, to gaskiya ne za a je da ke kenan." Suna cikin haka a rungume sun ɗauki tsawon mintuna 10 zuwa 15 kowa na rungume da junansu da junansa. Aiko BS ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara shafa sifiƙun Ladidi, wato na sautinta. Yana shafa mata, Ladidi ta fara lumshe idanuwanta kamar mai jin bacci. Yana shafawa, ita ma to da ta ga abun nasa haka ne, ita ma kuwa ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta ci gaba da shafa masa shi ma sifiƙun nasa ta baya. Duk da dai nashi bai kai nata girma ba, amma dai tana jin wani canjin yanayi a jikinta. Nan suka ci gaba da sarrafa junansu ta hanyar shafa mazaunansu, wato na kashinsu. BS ko ya ci gaba da shafa mata, daga ƙarshe dai kowannensu ya ji ƙafafuwansa ba zai ɗauke sa ba, suna faman faɗuwa ƙasa. Aiko BS ya ɗauki Ladidi cak, babu inda ya dire ta sai akan katifanta na ɗakinta.
Ya kwantar da ita, ya haye kanta, ya ci gaba da danna mata bakinsa cikin nashi. Nan ko Ladidi ta ji wani canjin yanayi. Daga baya kuma ya cire ya mannu da ita, ya sa mata ƙafafuwansa, ya lanƙayo ta, ya wani manna ta a jikinsa. Ga su dai dukansu akwai kaya a jikinsu, amma saboda tsabar jaraba kowannensu ruwa ke fitarwa a ƙasan shi. Shi ko wani ruwa ne ke fitarwa, wani zuit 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 zuit, gaba ɗaya ji jikinsa, ƙafafuwansa, gwiwoyinsa, duka kowanne ya mutu. Ita ma ji ta yi ƙasanta wani ruwa na zuba, gaba ɗaya kowannensu jikinsa ya mutu. Nan ko ta sa hannunta ta ji gaba ɗaya ƙasanta ya jiƙe da ruwa. Ai ko da ya ankara shi ma ya yi sauri ya bi hannunta inda ya je. Yana sa hannunsa ya ji gaba ɗaya wani ruwa ya zuba a wajen ɗin. Ai ko ya sa hannunsa ya ci gaba da ƙaiƙaya mata kan ɗan dabinonta. Wannan fatan ya ɗaga shi, ya sa hannunsa yana mata brushing da hannunsa yana ɗan gogawa. Ai ko Ladidi ta fara wani kanna ido, tana wani faman turo masa ƙirjinta da kuma gabanta, tana turo masa tana "Ka san me nake ji kuwa? Dan Allah kai min a hankali, wallahi daɗin nan zai kashe ni. Dan Allah kar ka rabu da ni, wallahi daɗi nake ji, na rasa ya zan yi. Wayyo Allah, wayyo, wayyo daɗi, wayyo Allah na." Ya ce kar ki damu, ai kawai ina fama miki wani ɗan sosa ne saboda ki ji daɗin ki ke ma, kar ya zamana kina cikin gida babu wanda yana sosa miki, kuma kin ga ke yarinya ce ɗanya shatab. Ya kamata a ce kina da wanda yake ɗan ƙaiƙaya miki. Ta ce wallahi na gaya maka, ai kullum ni ina cikin gida kamar wata kayan wanki ko in ce matar kulle. Nan ko Biyas ya ci gaba da sarrafa Ladidi ta yadda yake so. Daga bisani ya ɗauki hannunsa duka biyu mai tarin albarka, ɗaya na kan dukiyar fulaninta, ɗaya kuma na ƙasanta. Ya ci gaba da wasa da ita son ransa, babu yadda bai yi da Ladidi ba akan yana so ya shige ta, amma ina, ta ƙi. Ta ce gaskiya ba yanzu ba, saboda gaskiya ni yanzu ina da aikin da nake, gaskiya ba zan samu daman baka kaina ka shiga ba. Biyas babu yadda bai yi ba akan gaskiya shi so yake ya shige ta, amma ta ƙi. Ya ce to shikenan, babu damuwa. Nan ko ya yi gaggawan cire wandonsa da rigansa, ita ma ko ya raba ta da ɗan kayan da ke jikinta, ya ɗauki sandan girmansa ya sa a bakinta ya ce to tsotsa. Aiko bai gama rufe bakinsa ba, ya ji ta kama shi da wani tsotso cikin ƙwarewa da salo. Ta ci gaba da tsotsa tana wani kanna idanuwanta mai tarin albarka da tana ta tsotsanta. Nan ko Biyas ya ci gaba da kanna idanuwansa saboda ya samu yadda yake so ko da babu yawa ne ma, tunda ta sunkuya a kan abin duniyar nasa tana da faman tsotsansa yadda ya kamata. Ta tsotsa iya tsotsa, nan ko ya ji wani abu na zuwa masa zui zui zui. Ya so ya sa mata amma ta cire bakinta, ta ce ka zubar a ƙasa saboda ba na so ka sa min shi a bakina. Ya ce lafiya? Ta ce kawai dai ban shirya sha ba ne shi saka. Ya ce ai ko akwai daɗi. Ta ce akwai daɗi amma gaskiya ban shirya in sha ba. Nan ko ya ce to shikenan, ni kuma bari in sha naki. Ya kai bakinsa ƙasanta ya ce to shikenan, ni kuma bari in sha miki. Nan fa Biyas ya ci gaba da tsotse mata ɗan kan kaciyanta inda ruwa yake zuban nan. Ya ci gaba da tsotse mata. Yana ta tsotse mata sai da ya tsotse ruwan nan kaf gaba ɗaya, babu abin da ya rage. Ta to kin gani na sha naki. Ke me yasa ba za ki sha nawa ba? Ta ce gaskiya ban tashi sha ba ne. Ya ce to shikenan, babu komai. Dukiyar fulanin ta ya kai hannunsa mai tarin albarka ya cafke su. Wani banƙaro mata ƙirji ta yi saboda gaba ɗaya ta ji wani zogi da wani daɗi da wani kala. Wani canji ne ya ziyarce ta. Gaba ɗaya ta rasa ma ta ina za ta fara nuna masa cewa tana cikin farin ciki, amma ko ina, haka dai Ladidi ta ci gaba da faman noƙe-noƙe da wani jure-jure da wani kande-kande da wani karairaya, wani tanƙwasa tana yi saboda gaba ɗaya Biyas ya sa ta a wani hali wanda ita kanta bata san wani hali take ciki ba. Kawai dai ta san halin jin daɗi, tana cikin jin daɗi yadda take buƙata, kuma ta ce wuce tunaninta saboda wannan gayen yana da salo sosai kala-kala. Ga shi dai Bata saba haɗuwa da shi ba, iya yau ne kawai, amma gaba ɗaya yana ta sarrafa ta ta yadda take buƙata. Komai yana mata shi yadda take so. Ta ya za a yi wannan gayan ɗin ya dinga zuwa gidan nan a koda yaushe? Ta ce to in tambaye ka mana. Ya ce to Allah ya sa na shi na. Ta ce dama kullum kana zuwa gidan nan ne? Ya ce ina zuwa jifa jifa. Ta ce to yanzu yaushe za ka dawo? Ya ce wataƙila in dawo nan da kwana 2. Ta ce gaskiya duk sanda ka dawo na yi booking, ina so mu haɗu. Ya ce to shikenan ba matsala, sai na dawo ɗin za mu haɗu ko? Ta ce to shikenan babu damuwa. Ya ce to yanzu ni zan wuce tunda dai kin ga abin da ya kamata mu yi mun yi, ɗayan kuma kin ce min ba yanzu ba. Ta ce kar ka damu, duk sanda ka dawo insha Allahu zan baka shi ma wannan ɗin. Ya ce kin yi alƙawari? Ta ce na yi alƙawari. Nan ko bai bar ta ma sai da ya sha bakinta iya shan bakinta, ya kissing nata, ya tsotsi bakinta sosai kafin nan ya ce to bye bye, sai an jima. Ta ce sai an jima. Abincin fa? Ya ce a abinci kan ai mun ci abinci ai na ƙoshi. Ta ce to shikenan sai an jima. Nan ko BS ya dawo falo ya samu Hajiya a inda ya bar ta a ɗaki tana kwance tana faman karɓan magani yadda ya kamata. Nan kuwa jikin Hajiya ya fara sauƙi don gaba ɗaya ji take ƙasan nata ma ya fara warkewa, abin da ya rage bai warke ba dai bashi da yawa. Ta ce kai yanzu gaskiya sauƙi fa, alhamdulillah sauƙi ya zo gaskiya, abin da ya rage bai da yawa, nan da kwana 2 in ka dawo za mu iya yin abin da ya kamata. BS ya washe baki ya ce a to shikenan Hajiya ba matsala sai na dawo ɗin. Ta ce to shikenan ba wani abu. Duk da haka dai BS bai bar Hajiya ba sai da ya manna bakinsa da nata ya tsotsa iya tsotsanta tukunna kafin nan ya ce to shikenan ba matsala. Dukiyan fulaninta ma ya ƙara zura hannunsa ta cikin riganta ya fara shafa su yana latsa su yana matsa su kafin nan suka yi sallama. Ya ce to shikenan ni zan wuce. Ta ce to ba matsala sai an jima. Nan ko gefen Hajiya Karima da kuma Dailin. Dailin irin Hajiya Karima ya gani ya shigo wayansa ya ce Hajiya yanzu kenan nake so na yi wanka na zo. Ta ce to shikenan ina jiran ka. Ya ce ba matsala in Allah ya yarda ga ni nan a hanya. Nan ko ya shiga mota ya ƙariso motar haya yana zuwa Maitama. Ya shigo ya nuna wa mai taxi inda zai kai sa. Nan ko ya kai sa ya ajiye sa. Wani gida ne haɗaɗɗen gida, katafaren gida ya haɗu iya haɗuwa. Gaskiya faɗan kyawunsa ma inda ya haɗu ma ɓata lokaci ne kawai. Gidan babban gida ne. Wani gida ne na wani ɗan kasuwa da ya shahara a garin Abuja. Yana harka sosai, yana da mata biyu amma ɗayan tana tare da shi a Abuja cikin wani unguwa. Nan ko ɗayan unguwan ɗin Hajiya Karima ne ita kaɗai take rayuwanta daga ita sai mai gadinta. Ai ko nan ta fito ta bakin ƙofa ta ce masa eh gani nan. Ya kalle ta ya ce to gashi nan zuwa. Nan ko ya kamo hanya ya ƙaraso cikin gidan. Yana shigowa gidan, gidan ɗin ya haɗu babu laifi. Tun a hanya a bakin ƙofa bayan sun shiga kenan mai gadi ya buɗe musu sun shiga. Tun kafin su ƙarasa falo ma Hajiya ta mama Dalin baki a bayan a kafaɗansa, ta sa hannunta kenan ta kama kafaɗansa ta ce kai tun yaushe ka san ke jiran ka. Ai ko Dalin yana ganin hannunta a kafaɗansa ya ce gaskiya ne wannan da a jere ta kenan. To ba komai, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Dailin da kuma Hajiya Karima, wanda tun daga bakin hanya ko in ce bakin ƙofa take faman yi masa baki, da alamun dai tana hannu kenan. To shi kenan. Sannan kuma ga wanda suke cewa mu 'yan iska ne muna karanta littafin iskanci saboda mu muna waye ya mutu ya dawo. Muna koya wa mata ne yadda za su yi su dinga mu'amala da mazajensu cikin sauƙi, cikin salo da dabara, da kuma yadda kwanciyar aure yake da daɗi, yadda in kika ma mijinki zai ji daɗi, sannan ke ma mijinki in kika masa zai ji daɗin ki, zai ji babu wanda yake so a duniya in ba ke ba. Wannan shi ne dalilin da ya saka muke karanta muku littafin nan mai tarin albarka. Amma da yake wasu mutane ba su fahimci kan tsarin littafin nan ba, suke faman sukan mu da wasu Kalamai wasu mara amfani. Ba cewa aka yi lallai mutum sai ya ji ba. In ka ji abun bai maka ba, za ka iya hayewa ka wuce ka je ka ji wanda ya maka. Mu dai mun san muna koya ma mata ne yadda za su yi su kwanta da mazajensu cikin kwanciyar hankali da kuma salo. Su ma mazajen kuma su ma su ji yadda za su yi su kwanta da mazajensu cikin salo da dabara, yadda kowanne zai dinga gamsar da ɗan uwansa akan abin da yake buƙata. Ba sai kowanne ya nemi wani a gefe domin biya ma kansa buƙata ba. Wannan shi ne. Na gode sosai. Mu haɗu a na gaba. Na gode.